Rayuwa ta jiki irin wadda muke yi yanzu kenan, ina ganin ka, kana gani na, kana taɓa ni, ina taɓa ka. Akwai ruhi a jikina, sannan kuma ga jiki da ake taɓawa. To daga nan kuma ya rayuwar mutum ta ƙare, to sai a cire mashi ruhin, gangar jikin sai a je a binne ta. To wannan ruhin sai a kai shi barzak, wannan madakata, nan zai tsaya zaman jira. To bayan wannan barzak ɗin, daga nan kuma sai ya tafi wata rayuwar ta gaba, shine alamul mahshar, rayuwa ta filin ranar tashin alkiyama, wanda Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, rayuwa ta shekara 50,000. Amma ga mumini Allah yakan taƙaice ta ta zama kamar ba tafi daga sallar azhar zuwa al'asar ba.
Imamu Gwani Muktar Alhafizi, limamin masallacin Juma'a na Gadan da ke Ungwaggo Local Government.
Magana akan barzahu, Allah ne ya faɗa cikin Alkur'ani, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ma'anar barzakh shine kaman wata madakata wanda idan mutum ya mutu zai tsaya a wannan gurin, ba wai ya je lahira bane, an dakatar da shi ne har zuwa ranar mahashar da za a haɗu gaba ɗaya, yau mai kumun nasu da rabbil alamin, a yi hisabi, na wuta ya tafi wuta, na aljanna ya tafi aljanna, Allah ka samu na ciki. To zuwa aljanna ko zuwa wuta, wannan shi ake kira lahira. Idan mutum yana so ya samu cikakken ƙarin bayani a taƙaice, ɗan adam Allah ya yi mishi wato marhala marhala har guda bakwai, kamar da malamai suka tabbatar. Farko Allah ya halicce mu a alamin zarri, wanda a wannan lokacin Allah ya tambayi bayinsa a dunkule gaba ɗaya, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Ƙalubala, suka amsa suka ce bale anta rabbuna, kai ne ubangijinmu. To wannan alamin zarrin an halicce mu a lokaci ɗaya, a yanayi ɗaya, kuma Allah ya mana wannan tambaya aka ba da amsa. Wanda ba su ba da amsa ba, ko kuma wanda suka ƙi yadda cewa an rabbuna, to shine aka ce wa'annan su ne in sun bayyana a duniya ba za su ba Allah ba. To bayan wannan sai kuma ɗan adam ya shiga rayuwa ta biyu, shine alamul arham. Shine idan mutum a alamul arwahi, bayan an mai da mu a matsayin wannan alamin zarrin, sai kuma Allah ya mai da mu kowa ya zama an sa shi ya zama ruhi, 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 amma ba jiki. To wannan ruhin shine wanda Allah yake cewa yas'alunaka an ruh qul ruhu min amri rabbi, ba wanda zai gaya maka ga yanda ruhi yake, Allah ne ya sani. Amma dai ƙaramin takadiri shine akwai mala'iku wanda wajibi ne mai imani ya imani da su, wanda suna da ruhi amma ba su da jiki, shi sa ba a ganin su, amma suna yi wa Allah ayyukan da yake so ya yi a cikin bayansa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To mu ma haka Allah ya da ruhi a wancan lokacin, bayan alamin zarri muka koma alamin arwahi. Bayan Allah ya sanya mutane gaba ɗaya a tsatsan annabi Adamu, to kuma duk wanda Allah ya ƙaddara cewa halittarsa ta shiga cikin mahaifiyarsa, daga jikin mahaifinsa zuwa cikin mahaifiyarsa, to sai ya koma rayuwa kuma ta alamin arhami, wato rayuwa a cikin mahaifa. Kamar da annabi ya faɗa, mutum zai kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana tsoka. Manzo Allah sallama ce fayin fa fihi ruh, sai Allah ya aiko mala'ika a busa masa rai. To wannan ruhin da Allah ya halicci kowa bayan alamin zarri zuwa alamin arwahi, to wannan ruhin naka sai a ɗauko sai a sa a cikin wannan mahaifiyar taka, sai ka fara motsi. To a lokacin Allah zai umarci mala'ika ya gaya maka arzikinka da duk abin da zaka yi. Wannan hadisi na huɗu a cikin arba'un hadisi da ya yi bayani akan wannan. To na rayuwa ta uku kenan ta alamin arhami. To bayan wannan kuma sai kuma alamin ajsadi, wato rayuwa ta jiki irin wadda muke yi yanzu kenan, ina ganin ka, kana gani na, kana taɓa ni, ina taɓa ka. Akwai ruhi a jikina, sannan kuma ga jiki da ake taɓawa. To daga nan kuma ya rayuwar mutum ta ƙare, to sai a cire mashi ruhin, gangar jikin sai a je a binne ta. To wannan ruhin sai a kai shi barzak, wannan madakata, nan zai tsaya zaman jira. To bayan wannan barzak ɗin, daga nan kuma sai ya tafi wata rayuwar ta gaba, shine alamul mahshar, rayuwa ta filin ranar tashin alkiyama, wanda Allah ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, rayuwa ta shekara 50,000. Amma ga mumini Allah yakan taƙaice ta ta zama kamar ba tafi daga sallar azhar zuwa al'asar ba. Kamar dai yanzu misali mutumin da zai bacci tun daga farkon dare har ƙarshen dare yana bacci, in ka tashe shi wannan awannin da yayi baya ganin yawan su, amma wanda yake yana wani aiki zai ga tsawon wannan daren. To haka Allah cikin ikonsa yakan sauƙaƙa masu imani su ga abin cikin sauƙi, marasa imani kuma su ga wannan tsawon na shekara 50,000. To shi ma wata rayuwa ce mai zaman kanta, ita ce a alamul mahshar. To daga wannan kuma sai alamul akhirati, rayuwa ta ƙarshe, shine ko wuta ko aljanna. To wannan shine ake kira wato barzakh a taƙaice. Sannan kuma ne shine kashi-kashi na rayuwa da ɗan adam yake yi daki-daki har zuwa ya je lahira. Wallahu a'lam.